ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu na tafsiri muna aya ta 22, inda Allah madaukakin sarki yake gaya mana: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakum al-arda firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Bayanin ayan ya gabata, mun ɗauko bayanin da Malam Sa'adi rahimahullah yake mana game da tafsirin wannan aya. Muka tsaya inda yake gaya mana cewa bayan ka san Allah ne ya maka duk waɗannan abubuwan da kake amfana da su a duniya, to ta yaya za ka sarrafa wani abu na bauta ga wani wanda ba shi ba? Ya ce ai wannan ya zamo shi ne ƙarshen rashin wayon mutum ya haka. To za mu tashi inda mala yake cewa wa hadhihi al-ayatu jumi'at bayna al-amr bi ibadati llahi wahdahu wan nahyi an ibadati ma siwahu. Wannan ayar da muka ji ta haɗa mana bauta ma Allah shi kaɗai tare da hana mu bautan wanda ba shi ba, duk a cikin ta ita kaɗai. In aka ce an umarce mu da bauta ma Allah, a lokaci guda mun fahimci wanda ba shi ba ba a bauta ma, amma sai ta maimaita mana saboda ta nuna muhimmancin magana. Wa bayan ad-dalilul bahir ala wujubi ibadatihi wa butlan ibadati ma siwahu. Sannan wannan ayan ta nuna mana bacin dukkanin wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba. Wannan magana ce wacce take a sauƙi a wurin faɗinta, amma a wurin wasu da aƙidarsu suna ganin cewa wanda ya bauta ma gunki, da wanda ya bauta ma rana, da wanda ya bauta ma wata, da wanda ya bauta ma saniya, da wanda ya bauta ma Allah, dukka in ka tara sun bauta ma abu ɗaya ne. Saboda me? Allah wai ya shiga cikin komai da kake gani a duniya, ya shiga cikin mutum, ya shiga cikin dabba, a cewarsu ya shiga cikin komai da kake sani. To ya shiga cikin wannan abin, to ina abin yake? Sai suka ce ba shi, Allah ne a cikin komai. Shi yasa in kun ji wasu masu wata aƙida masu cewa komai Allah ne, to su ne waɗannan. Tunda ya shiga cikin abin, to ba abin, sai Allah ne a wurin. To da wannan sai suka ce duk abin da ka bauta ma Allah ka bauta ma. Ku duba waɗanda ba musulmi ba ma aka ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalisu salasa, wanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafarta. To ballantana wannan da su ba su mai iyaka ba, komai yana ciki, yana cikin komai. Suka ce har dadduman da suke zaune a kai ya shiga ciki, don haka ba dadduman Allah ne a wurin, su kansu Allah ya shiga cikinsu, ba su Allah ne a wurin. Don haka Allah kaɗai ne ke rayuwa a duniya kakaf, ba wani mai rayuwa. Don haka kamar sun kore khaliq wal makhluq, babu wani abu khaliq da makhluq, mai halitta da wanda aka halitta, cewa dukkan abu ɗaya ne. To da wannan ne suke ganin duk wanda ya bauta ma komai ma ya halatta, don ka bauta ma wannan rana ko bishiya ko me, duka wai abu ɗaya ake bauta ma. Wanda musulmi na ƙwarai ba zai yadda da wannan aƙidar ba, dole ya tsare Allah kaɗai ake bauta ma, ba a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Don haka duk wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, wannan aya ta tabbatar da butlan ibadati ma siwahu, bata dukkan abin da aka bauta ma wanda ba shi ba. Wa huwa dhikru tauhid, wa huwa zakara tauhidar rububiyya. Wannan ayan kuma Wato a ciki akwai ambatan tauhidi na rububiyya almutadammin infiradihi, wato wanda ta tattaru da keɓanta Allah bil khalqi war rizqi wat tadbir, cewa Allah ne yake ayyukan shi, shine tauhidin rububiyya. Allah ne yake halitta, yake azartawa, yake kula da al'amura na kai komansu na yau da kullum. Wannan shine rububiyya. Shirka a rububiyya shi yafi muni, a ce musulmi ya haɗa Allah da wani a cikin tauhidin rububiyya. Tauhidi kala uku ne: akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma wa sifat, akwai tauhidul rububiyya. Kadaita Allah a cikin ibada, ba abota makwa sai Allah, shine uluhiyya. Kadaita Allah a cikin ayyukan shi, ba wanda yake yin aikin kashewa ko rayawa ko azartawa ko gafara sai Allah kawai. Sannan kadaita Allah cikin sunayen shi da siffofin shi wanda shi kadai yake da su, ba a ɗaukan wannan suna ko siffa na Allah a ba wani, dole a tsarkake Allah kare da shi. Shi yasa yake da kyau mu gyara kuskuren da muke yi na fassaran aliha min dunillah, cewa alloli kuma bayan Allah. Allah shi kaɗai yake ɗaukan sunan shi. To waɗannan ukun ana shirka cikinsu kamar yadda ake tauhidi da su. Ka ɗauki yin halitta ka ba wani, wane ne yi halitta, wannan shirka ne a cikin halitta, cikin rububiyya kenan. Wane ne ya azurta ni, shirka ne. Allah ne ar-razzaq, mai azurtawa. Bai yiwuwa ka ce wani ne yayi maka arziki maimakon Allah. Waɗannan duka su ne tauhidi na rububiyya, ayyukan shi. Amma a hakan wanda zai zo ya ce maka dukkan wato abin da yake sama da ƙasa annabi ya yi su, wai yana yaban annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk abin da ke sama da ƙasa ko lahira da duniya duk annabi ya yi su, don tsanani da ƙarfin yabon annabi. To wannan yana shirka a cikin rububiyya. Baya yiwuwa a haɗa Allah da kowa a cikin rububiyyan shi ko uluhiyya ko al-asma wa sifat. To wannan shine aka ce mafi munin shirka a samu musulmi da shi, saboda wanda ba musulmi ba ma ya san Allah ke yi. Shi yasa aka ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su wanda ba musulmi ba waye sama waye ƙasa, za su ce maka Allah ne. Wanda ba musulmi ba ma ya tabbatar da wannan tauhidin cewa Allah shi yayi sama yayi ƙasa. To amma kuma sai ga wani musulmi mai da an musulunci kuma ya ce Annabi Muhammad sallama shi yayi sama da ƙasa. Shi yasa aka ce aqbahu shirki, wannan mafi munin shirka kenan. Don haka mu kadaita Allah komai, kada mu yadda mu ma Allah kishiya. Yana jin kishi, yana jin kishi, ya fi kowa kishi, kamar yadda Muslim ya rawaito hadisi. Shine aghyar, duk cikin masu kishi Allah shine gaba. Ya yi ka, amma kuma ka je kana sarrafa yin kan ga wani, ko kama yi ikirarin wani ya yi gaba shi ba, yana kishi. Shi yasa ya ce zai yafe ma, wato zai kau da kai, zai ci girma kenan, ya bar mutum da wanda ya mai shirkan da shi, amma shi ba zai shiga ciki ba. Ba za a haɗa Allah da wani ba, sai dai Allah ya ci girma ya bar mutum da wancan ɗayan. Rana alƙiyama sai a kawo shi a ce to cece shi, taimake shi, yi mai abin da ya ce kana mishi. Idan a duniya mutumin ya yadda da haka, ana bauta mai, ya sani kenan ya yadda, to shine zai zamo ɗagut, kuma ranar alkiyama sai ya zamo hukuncin shi hukunci ne mai tsanani, saboda ya karɓi wani nau'in bauta. Ya karɓi wani nau'in bauta daga wani da Allah ya yi kuma ya amince. Amma idan bai yadda ba, yana tunkuɗewa, to ya tsira. Tare da yin Allah ya so zai tuhume shi duk da haka, kamar yadda ya gaya mana zai tambayi Isa alaihi salam cewa kai ne a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ka ce da kai da mahaifiyarka a riƙe ku abin bauta a bar Allah? Isa alaihi salam zai ce in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi.
In ni na faɗa haka, ya Allah ka sani, ka san me ke raina, ni ban san me ke ranka ba. Kaga annabin Allah Isa za a tambaye shi, shi ya ce sai barantar da kanshi. Kenan duk wanda ya karɓi wani nau'in bauta wanda ba Allah ba cikin halittattu, ranar kiyama za a tuhume shi, a tambaye shi. Shi yasa Sayyidina Aliyu ya ƙona waɗanda suke ce mishi shi ilahun ne. Akwai shi'a gulat wanda suka wuce iyaka, suka ce ya wuce ma matsayin ku ce shi ne wasiyyin manzo Allah sallama matsayin khalifa bayan shi, bal wannan shi ne ma asalin wanda ya kamata ba annabcin. Gulat sun faɗi wannan, littafan suna nan. Wasu kuma suka ce a'a, ai shi ne ma'abud, shi ne abin bauta ma. Sai da Aliyu da ya ji haka ya ce a kama su a ƙona su. Da ransu yake wurga su wuta, da ransu yake wurga su wuta. Ya ce ma wani ɗalibin shi ƙambara, kamo min su mu sa su a wuta. Sai daga baya Abdullahi dan Abbas da suka ce baya halatta a yi azaba da wuta sai Allah, sai ya daina ƙona su. Wanda suka wuce iyaka suna bashi wani matsayin abin bauta, ya ƙona su don ya barantar da kanshi ranar alkiyama. Shi fa bai sa su ba, bai kuma yadda da aikin ba. Don haka kai ma ka ji tsoro, ƙauye ka je ko wani ne ya zo zai gaishe ka wai sai ya maka ruku'u, ka kyamaci wannan, ka barantar da kanka, ka hana shi, ka nuna kai baka yadda da wannan gaisuwar ba, baka karɓe ta ba kuma. Sai ya zo ya maka wani ruku'u haka sannan ya gaishe ka. Shi a ganin shi girmamawa ne. Ko Allah ya baka sarauta ko mulki sai an maka sujada lokacin gaida kai, to dole ka tunkuɗe, ka ce kai baka karɓi wannan gaisuwar ba, ba a gaida kai da wannan. Sai shaidan ya kawo shubuha ga mutane cewa ya aka yi uban Annabi Yusuf da ‘yan uwan shi da suka zo gaishe shi a ƙasar Masar yana sarauta, Allah ya ce fakarru lahu sajidi, duk suka faɗi suka yi mai sujada. Don haka suka ce wannan sujada wurin gaida mutum mai mulki ko wani babba ba laifi ba ne. Malaman tauhidi suka ba su amsa kamar haka. Na farko, shari'ar Yusuf alaihi salam da shari'ar Muhammad sallama akwai babbanci, saboda Allah yana gaya mana kowanne daga cikinsu ja'alna minhum shari'atan wa minhaja, kowanne daga cikinsu mun sa mishi shari'ar shi da kuma tsarin tafiyar shi ko manhajin da yake rayuwa akai, kowanne annabi. Don haka shari'ar wanda suka zo kafin mu ba za ta zamo shari'ar mu ba har sai in an shar'antar da mu ita. Amma in ba a shar'antar da mu ita ba, an ba mu labari ne, ba ta zamo shari'ar mu ba. Don haka an yi mai sujada a shari'ar su, an yadda su yi mishi sujada na gaisuwa. Mu kuwa a shari'ar mu me aka ce? Sai aka ce la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillah, wasjudu lillah alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi sujada ga rana, kada ku yi sujada ga wata. Sai aka faɗi waɗanda ba sa saɓo, ba sa saɓo waɗannan guda biyu. To ballantana mai saɓo, aka ce kar ku yi sujada gare su, ku yi sujada ga Allah ne, shine mahallu shayi. Ku yi sujada ga Allah in dai shi kuke bauta ma. Wannan ita ce shari'ar mu. Sannan Annabi Musa sallama mutum ne, Allah bai sa ya zamo mala'ika ko aljani ko wani abu ba, balle mu ce shi daban mu daban, rayuwar shi shi dama bai buƙatar abinci ko abin sha, mala'ika ne, mu ko muna buƙata, don haka ya sa mu muke zuwa neman abincinmu ko ta haram ko ta yaya. Sai Allah ya yi shi mutum ne, yana jin abin da kuke ji, yana kuka yana dariya kamar yadda kuke yi, yana jin abin da kuke ji, ya rayu kamar yadda kuke rayuwa. To da hakan ya koya mana yadda ake gaisuwa da yadda ake karɓan gaisuwa. In za a yi mu'anaka ne a yi, wato runguma juna.